Wannan al-iqtiran ɗin, wato haihuwan sabon wata ko conjunction na watan Shawwal, zai faru ne yau ranar Asabar 30 ga watan April, wanda shi ne daidai da 29 ga watan Ramadan, da ƙarfe 9 da minti 28 na dare a Najeriya. Sunana Simwal Usman Jibrin, memba ne na kwamiti na duban wata na ƙasa wanda yake a ƙarƙashin Majalisar Ƙoli na Addinin Musulunci, wato Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs. Wato a taƙaice dai, kafin fara ansa tambayoyin, yana da kyau mu yi bayani cewa kwamiti tana dogaro ne da ganin wata bisa ga sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuka ga wata ku ɗau azumi ko ku ajiye, sannan in kuma ba ku gan shi ba sai ku cika 30. To wannan yana da muhimmanci domin a fahimci cewa muna amfani da ganin wata ne ba da maganar lissafi ba. So kamar yadda kuka tambaya, a haƙiƙanin gaskiya, wato tafiyan wata na wannan watan Shawwal da za mu shiga, yana da kyau kafin mu yi bayanin tafiyan watan mu yi bayanin cewa wata ne abu mai muhimmanci a rayuwar musulmai. Shi yasa a Kur'ani an ambaci kalman wata su 28, wato a surori 27. Cikin inda aka ambato kuma an yi maganan tafiyan watan, wato abu ne sananne, kamar Suratul Rahman aya ta 5 da aka ce ash-shamsu wal qamaru bi husban, kuma a Suratul An'am ma aya ta 96 shi ma an maganan husbanan, wato husban yana nufin abu ne da yake tafiya a lissafi, wato wata da rana suna tafiya a kan lissafi. Sannan kuma akwai wasu ayoyi kamar na Suratul Yunus da aya ta 6 inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa huwallazi ja'ala shamsa diya'a wal qamara Nura wa qaddarahu manazila. To Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa yana tafiya sannan yana sauka a manzilolin shi, wato domin mu iya ƙididdige lissafi da ranar kwanaki. To wannan shine Allah da ikon shi sai ba ɗan adam ilimin sanin tafiyan wata, wanda wata yana kewaye ne, yana cika wata ɗaya daga lokacin da ake samun jinjirin wata zuwa lokacin da har zai ɓace a sake samun wani jinjirin wata cikin kwana 29.53. To mataki na farko shine wato abin da ake cewa al-iqtiran, malaman fiqh masu ilimin kuma astronomy na boko suke ce ma conjunction, shine haihuwar sabon wata. Wannan matakin yana faruwa ne lokaci ɗaya ko ina a duniya. Wato in aka yi shi ƙarfe 8 a Najeriya na dare, a Saudiya zai zama ƙarfe 10 kenan. Shi yakan kasance ne lokacin da wata da duniya da rana sun daidaita a layi guda ɗaya, sannan kuma a watan na tsakanin duniya da rana. Dama hasken da muke gani a jikin rana hasken wata ne, don watan bai haskaka kanshi, hasken rana ne muke gani. Shi yasa Alkur'ani ya ambace shi da annur a Suratul Yunus da ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'a, sai ya ce shamsa diya'a, to wato abu mai haskakawa, sannan kuma wata annur. To in suka zauna wannan matakin, abin da ake ce ma al-iqtiran ko conjunction, sai kasance mu a nan gefen mu da muke a duniya ba mu iya ganin haske ko ɗaya a duniya a jikin watan, sai watan ya zama baƙi gaba ɗaya. To bayan sun ci gaba da wannan iwon, wato orbiting a sararin samaniya, sai a ɗan ga ɗan haske ɗan ƙarami sai ya fito kamar alhilal, shine ake ganin wata. To wannan al-iqtiran ɗin, wato haihuwan sabon wata ko conjunction na watan Shawwal, zai faru ne yau ranar Asabar 30 ga watan April, wanda shine daidai da 29 ga watan Ramadan, da ƙarfe 9 da minti 28 na dare a Najeriya, wato ƙarfe 8 da minti 20, afwan, ƙarfe 9 da minti 28 na dare a Najeriya. To wannan matakin shine in ya faru daga nan ne ake iya ganin jinjirin wata. So a maganan ganin wata na watan Sha'ban, kamar yadda na faɗa, za a samu conjunction ko haihuwan sabon wata yau bayan faɗuwar rana. Sannan kuma yana da kyau mutane su fahimci cewa akwai matakai da ake bi na ganin wata na shari'a, ba maganan lissafi ake ba ko kuma maganan ƙirga awoyin Wata ana amfani ne da ganin shi, sannan akwai matakan da ake bi. Sannan mu aikinmu a kwamiti namu shine mu tantance rahoton da ake kawowa, sannan mu aika da shi fada mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda su ne za su, shi mai alfarma Sarkin Musulmi shine zai ba da sanarwa. Kuma akwai matakai da malamai da shugabanni ke bi wajen tantancewa wannan ganin. A taƙaice wannan shine jawabi na watan Shawwal. Allah ya samu dace. Amin.